Alaƙa da shi tana da albarka. Saboda haka karatunsa albarka ne, rubuta shi albarka ne, ka saye shi ka ajiye shi albarka ne, ka ɗauki nauyin masu karatunsa albarka ne, ka kafa makarantar karatun Alƙur'ani albarka ne, ka yi hidima ga alarammomi albarka ne, ka yi wa'azi da Alƙur'ani albarka ne, ka karantar da tafsirinsa albarka ne, ka koyar da tajwidinsa albarka ne, kai kanka ka koyi tajwidinsa ka raira shi da kyakkyawan sauti albarka ne. Duk wani abu nasa albarka ne. Shine al-Imam Fakhruddin Razi a cikin tafsirinsa yake cewa mun ga albarkar wannan littafin a duniya, kuma muna fatan abin da za mu gani a na lahira sai ya ninka wannan, saboda tafsirin da yi a tafsirin kabir. Saboda haka duk wanda ya tsaya ya riƙe Alƙur'ani zai ga albarka tun a nan duniya, to kuma na lahira tana nan har sai tafi wannan.